Kusan duk Najeriya haka suka yi. To wannan sai ke ba da hoton idan mutane za su yi shiri, ba shiri na faɗa ba, shiri na irin tsarin da suka yi a demokuraɗiyyance su yi. Ku daina yadda da cewa wai za ku koma ku yi Allah ya isa. Wannan abin da kuke gani na zaɓe, wallahi tallahi dole talaka ya ƙoƙari ya dawo da ɗorawa da cirewa ya zama yana hannunsu ba, yana hannunsa ba hannun mutanen nan ba. Daga lokacin da suka fahimci ɗorawa da cirewa yana hannun jama'ar gari ne ba hannunsu ba, wallahi ba dan Allah ba, dole za a dawo a gyara. Zan ba ku misali.
Da sannu-sannu irin tsarin siyasar Central Africa na ci gaba da samun gindin zama a Najeriya. Idan ba za ku manta ba, a cikin shirye-shiryen mun yi tsokaci game da tsarin siyasar Bola Ahmed Tinubu, cewa yana nema ya maida tsarin siyasa a Najeriya koma single party, wato tsarin jam'iyya ɗaya, tunda za a kashe jam'iyyun adawa. Zai amfani da kujerar mulki wajen karya jam'iyyun hamayya, jam'iyyun adawa, barazana ga waɗanda ba sa cikin gwamnati ta hanyar kama su a ɗaure da tsananta bincike ta dalilin wasu kusakurai da suka aikata a lokacin da suke riƙe da wani mukami na gwamnati. Lasawa sauran zuma a baki da cewa za a ba su mukami kaza da mukami kaza idan suka dawo cikin jam'iyya. Wanda ya janyo gwamnoni suna ta rububin komawa cikin jam'iyyar APC. Mun ce da irin wannan salon ne Central Africa da yawa suka yi irin wannan mulkin na shekaru 40, shekaru 50. Misali, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Denis Sassou ya yi shekara sama da 40, ina zaton shekaru 42, ta dalilin irin waɗannan tsare-tsaren na siyasar danniya. Kamar yadda haka ta faru a Gabon da sauran ƙasashe na Central Africa. To fa irin haka na ci gaba da faruwa a Najeriya. Abin da aka yi na tsarin consensus, wato yarjejeniyar sulhu tsakanin 'yan takara na jam'iyyar APC waɗanda za su gwara a zaɓen primary election, ya ba da amsa cewa irin wancan tsari na siyasar Central Africa shi ake ta ƙoƙari sai an tabbatar da shi a Najeriya, dan da za a kashe ƙuri'un talakawa, a kashe 'yan takara, sai zamanto gwamnati kawai mai ci ita ce take da ƙarfin faɗa a ji, jam'iyyar ta kawai ita ce jam'iyya, sauran kawai suna ne, da yanda sai abin da suke so za su aiwatar. Shikenan, madadin a ce demokuraɗiyya ake, sai a riƙa yin mulkin gurguzu da sunan demokuraɗiyya. Duk da cewa shekaru 4 da suka gabata, a shekara ta 2022, wato ana saura shekara ɗaya kacal a zaɓen 2023, an yi dokar Electoral Act 2022, dokar da ta sanya sharɗan da za su hana 'yan siyasa fakewa da consensus wajen hana sauran 'yan takara yin zaɓe. Dokar ta haɗa da sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, duk ɗan takarar da zai janyewa ɗayan da sunan sulhu dole ya rubuto a rubuce da sa hannunsa, wanda haka yake tabbatar da cewa janyewa yayi, ba wai naɗi ne kawai na jam'iyya ba. Na biyu, dole ya kasance dukkan 'yan takara da ke cikin wannan jam'iyya sun haɗu akan janyewa. Idan aka samu mutum ɗaya tal ya ce shi bai janye ba, to fa consensus ya rushe, dole ne a zo a yi zaɓe, ko dai a yi direct primary election ko a yi indirect primary election. To amma kuma a wannan zaɓen na shekara ta 2026, ina waccan doka take? Me yasa muka ji ana ta yin consensus a kowace jiha daga cikin jihohin jam'iyyar APC ba tare da an samu ɗan siyasa ɗaya daga cikin 'yan takara da ya bore ya ce shi bai amince da consensus ɗin da aka yi ba, kuma hakan ya yi tasiri? Misali, Profesa Isa Ali Pantami yana cikin waɗanda suka nuna rashin goyon bayan su da hakan, amma ƙarshe hakan bai tasiri ba. Haka zalika Shehu Buba, Sanata Shehu Buba, sanatan Bauchi, shi ma yana cikin 'yan takara waɗanda aka sa ran su yi takarar gwamnatin jihar Bauchi, wanda yana cikin nagartattun ingantattun mutane waɗanda ake sa ran za su zama alkhairi ga mutanen jihar Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya. Shi ma ji aka kawai an sanar da cewa ainihin wato ya janye. Duka me ya kai su ga wannan janyewar? Ba shakka akwai wata ƙasa na matsin lamba daga sama domin tarsasa su su ajiye wannan takara da sunan consensus, wanda haka yake nufin cewa an yi watsi da waccan doka, an kuma take yanci na 'yan takara, an take tsare-tsare na demokradiyya waɗanda a kansu aka gina siyasar Najeriya tun daga sanda Turawan mulkin mallaka suka bamu yanci a 1960, wanda hakan ya fusata mutane. Ta za a ce an yi sulhu ba tare da an ji ra'ayin talakawa, wa suke so, wa za su zaba? Kawai gwamnati ta tsayar da wanda take so, wanda haka yake nufin gwamnoni suna so su zama godfather na waɗanda suke so su kafa, da yanda shikenan siyasa ta zama ba ƙuri'a talaka bace za ta yi aiki, kawai ra'ayin gwamna ne, wanda hakan ke nufin an koma siyasar ubangida. Wannan ya tashi hankali, ya janyo cece kuce. Sheikh Musa Yusuf Asadu suna tsokaci akan wannan batu, inda ya faɗakar da talaka akan su tashi su kawo sauyi, domin ƙuri'a dai ta talaka ce. Duk inda talaka ya rasa ƙuri'a, to fa ya rasa tasiri a siyasar Najeriya. Shikenan zaɓe ba shi da amfani. An kashe tasirin akwatin zaɓe, an kashe tasiri Na 'yancin talaka, an kashe tasiri na demokuraɗiyya, shikenan an koma mulkin gurguzu da mulkin kama karya. Wata lokaci wa mun saka kuma tsokacin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ko ji bayanan suna da matuƙar muhimmanci, ku saurare su har ƙarshe.
Wassalatu wassalamu ala saka bi sunnatihi aw iktada bi hadihi ila mil jaza. Amma ba'du, 'yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ana ji kuma ana kallo. Idan ana ji ana kallo, musamman murya, to da Allah muna so kafin in ci gaba da bayanin da zan yi a rubuta mana a comment section cewa eh, lalle ana ji. Da haka saƙon da zan tura kafin in yi magana, lala idan ana ji a rubuta mana cewa eh, ana ji. Jama'a, da Allah idan ana ji a rubuta mana cewa eh, ana ji. Da Allah jama'a, idan ana ji a rubuta mana a ce eh, ana ji. Ban sani ba, wurin duba ne. In ana ji jama'a, rubuta mana cewa eh, ana ji. To, yan uwa, ine ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka ɗora akan raguwan. A yanzu da nake magana yau ɗin nan muna 5 ne ga watan Zulhijja, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda shine watan 12 cikin watannin Musulunci, wanda 22 ga watan 5 kenan shekara 2026. Ina so ne in yi tsokaci akan wasu abubuwa, sannan tare da wato ba da misali daga cikin ainihin wato misalai. A duk mutumin da ya kalli zaɓukan fidda gwani na 'yan takarkaru daga matakin jihohi da kuma matakai na sanatoci da 'yan majalisu, wanda ya fahimci yadda abubuwa suka tafi, ya fahimci muƙaddima ne na cewa lallai an shirya ana so sai an zalunci 'yan Najeriya ta kowane irin hali. Abinda suke faɗa da sunan demokuraɗiyya, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ita kanta fa mara auha haƙƙa ri'ayatiha, ita kanta demokuraɗiyyar su tsare ta sun kasa tsare ta yadda ya kamata. Ta yaya? An ce wato mulki ne na jama'a wanda mutane za su zaɓe shi don ya zama jagora. A addinin Musulunci ba mulki ba ka jagoranci mutane ba sa so. Wallahi ko limanci ne ka jagoranci mutane bisa ga tilas, kai ne limamin su, a lokacin da kake musu limanci ba sa so, duk malamai sun yadda cewa wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So don haka ne nake so mai tsokaci. Duk inda kaga ƙasa ta lalace, abubuwa sun rikice, to abu biyu ne ke haifar da al'amura su zama haka. Sifar da Allah ya wasafa ɗan adam da ita da ya ce dama inna ardal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu. Da aka bijiro wa sama da amana, ta ce ba za ta iya ba, ƙasa ba za ta iya ba, duwatsu ba za su iya ba. Ɗan adam ba a taya da shi ba, yana gefe ya ce ya ji ya gani zai iya. Allah ya ce wa hamala hal insanu, ɗan adam sai ya ɗauka ya ce ya ji ya gani zai iya. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula.
Ko zalunci ko jahilci, waɗannan su ne ababen da ke rusa ƙasa. Wannan dalilin yasa Allah Maɗaukakin Sarki kaga yana faɗa da kanshi cewa kazalika akhadhu rabbika, haka riƙon Ubangiji yake, idan akhadha alqura, in ya kama wani gari, idan akhadha alqura wa hiya zalima, alhalin tana azzalima, ba kangon gari ba, mutanen, inna akhadahu alimun shadid. To in kuka lura da yadda ake tafiya hatta a demokuraɗiyyancen galibin ƙasashen Turai, tare da kasancewarsu ba su da jinginuwa zuwa ga addinin Musulunci, wasu ma ko Kiristancin, wasu ma suna da aƙidar ko Allah ba su yadda da shi ba, amma za ka ga suna mutunta cewa a bar wanda zai shugabanci al'umma ya zama wanda mutane suka gamsu shine shugabansu, shi suke so, shi je jagorance su. Amma abin da ke yiwa a can, a nan wannan abin kwata-kwata bai yiwa. Abu ne a fili, ba a ɓoye ba, ba a sakayawa ba. Duk wanda ya kalli yadda aka gudanar da zaɓukan fitar da gwani a jihohin Najeriya kakab, ya san wani abu da ake ce masa zaɓe ba shi aka yi ba. Wato abin da ake ce masa ɗauki ɗora shi ake wa mutane. Ma'ana za mu sa wane shugabance ku, ko kuna so ko ba kwa so, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun aminta ko ba ku aminta ba, ko kun gamsu ko ba ku gamsu ba. Ba magana ba ce ta wa ku kuke ganin ya cancanta a tsarin da su suka sa mai ka'ida, wane shi muke so ya shugabance mu. A'a, ba wannan ake ba. Magana ce yanzu ake yin ta ta ɗauki ɗora kawai. Wannan abin idan malamai ba su ci gaba da jan hankalin ba, aka daina wannan zaluncin, to billahi allazi la ilaha illa wannan abin nan gaba sai ya kai ga rugujewar ƙasan nan gaba ɗaya. Babu yadda za a yi idan zanga-zanga ta taso, mu muke shiga tsakiya tsakanin mutane da gwamnati, mu nuna musu cewa wannan abun babu kyau. In abu ya taso, mu shiga tsakiya, muna kallon maslahar kullum abin da zai shafi ɗorewar ƙasar nan. To ai Bahaushe ya ce duk wanda lafiya ta wa daɗi, barin mai ita ne. Me ake nufi? Duk yadda ƙasa za ta zauna lafiya, a matsayinmu na masu da'awa, in ƙasa na zaune lafiya mu karantar da addini, ba ta kai maslahar ga wanda shi yake shugaba ba, shi yake siyan manya-manyan motoci da kuɗin al'umma, shi yake siyan manyan gidaje a gida da waje da kuɗin al'umma, shi yake siyan kaza, shi yake siyan kaza, shi yake siyan kaza. Bahaushe ya ce duk wanda lafiya ta yi wa daɗi, baran mai ita ne. So a daidai lokacin da abu ya sha tasowa, kowa ya sani a nan ƙasar mu yi tsaye, kuma da gaske akwai al'ummar da ta amintu da mu, ko suna da ra'ayin yin abu za su yi. Daga sanda muka zo gaban su muka ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, ga maganganun malaman Musulunci, suna haƙura mutane su sauka daga matakinsu. Amma bai yiwa ya zamanto kullum daga tsaye tsaraf ɗin su kuma sanda duk zaka dinga hango musu ga abin da in aka ci gaba da yin haka, to ƙasa fa za a kai matakin da wallahi za ta rushe, rushe wadda kowa sai ya rasa. Ai me yasa in Allah ya ba da labarin wata al'umma sai ya ce wa ma qaumi Lutun minkum bi ba'id? Ai mutanen Annabi Lutu da aka yi ma azaba, me ma'anan wa ma qaumi Lutun minkum bi ba'id? Saboda ku ɗauki izina da waɗanda suke kusa da ku. To a duba a gani ƙasashe nawa Allah subhanahu wata'ala ya ruguza, kuma asasin rugujewar ƙasashen zalunci ne yasa ƙasashen suka ruguje. Wannan ya zama wajibi gare mu, dole ne mu fito mu faɗi gaskiya, mu faɗa wa su shugabanni kowane irin abu kafin ya faru. Idan muka hasaso cewa abu na iya faruwa, la'akari da abin da ya faru can da can, can da can, can da can. So akan wannan maganar, in na ce yadda aka yi ɗauki ɗora a din Najeriya, kowa ya san ba abu bane wanda yake ɓoyayye, abu ne wanda kowa ya san a fili aka yi wannan. Wannan ba sai na tsaya ina wa 'yan Najeriya bayanin ba cewa kowa ya san an yi haka. Zan ba da misali ne kawai yanzu, misali da ababe guda biyu cikin abin da aka yi na ɗauki ɗora da aka yi ta yi a ƙasan nan tun daga zaɓuɓɓukan farko na abin da ya shafi zaɓen da ake ce masa na fitar da ainihin wato gwani, wanda ya nuna maka cewa Yadda kawai za a yi wa mutane ɗauki ɗora a nan, to haka ake so a kowane mataki, ko kawai a ɗauko wanda aka ga dama a ɗora wa mutane, ko shi suke so ko ba shi suke ainihin wato so ba. Yanzu ɗazu na ci karo da bidiyon wannan bawan Allah yana bayanin cewa, don ba da misali daga wannan jihar, sannan zo in ba da misali daga jihar da na fito. Ga Aminu J Town yana magana. Bari mu ba da misali kaɗai da jihar Bauchi, sannan in zo in ba da misali daga jihar Kaduna.
Wani ɗan jihar Bauchi, in dai kai ɗan Bauchi ne, bidiyon nan na da matukar muhimmanci a wajen ka, saboda na ga an tsayar muku MA Abubakar a matsayin shine wanda zai takarar gwamna under jam'iyyar APC. To bari gaya muku wani abu, ko kuma in buɗe muku aikin, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Mutanen Bauchi na ta mamakin cewa me yasa za a turo MA from nowhere, wanda duk duniya ta sani tun da MA ya faɗi a shekara 8 na baya, bayan Ƙaura ya zo ya kare shi, ya karɓi gwamnati a hannunsa, ba a ƙara ganin motsin MA a Bauchi ba. Idan abu ya faru a Bauchi, MA bai zuwa ya jajanta. In abun farin ciki ya samu, ba a ganin maganar MA. MA ya daina saka baki a siyasar Bauchi kwata-kwata, ya kama gabansa, inda kasan ma bai da wata alaka da Bauchi. Kwatsam wannan karan sai aka ga cewa ga mutanen da suka bauta wa jam'iyyar APC, suka ba da kuɗaɗen su, suka ba da lokacin su, suka tsaya suka tallafi wannan jam'iyya a jihar Bauchi har ta kawo haka, ba a yadda an ba su takarar gwamna ba, sai mutumin da bai da alaka da jihar ma ya tafi, ya tafi, ya tafi, ko zama baya yi a jihar, an zo an bashi. Abin na ta ɗore mutane kai. To bari in gaya muku me yake faruwa. An turo MA daga federal government ne. An san MA shekara 4 ta rage masa, idan ya yi ta, ko yana so ko bai so, dole sai ya bar gidan gwamnati. Sai aka ce to wane ne za a turo shi ya riƙe wa Ali Pate wannan kujerar? Ali Pate da ministan Tinubu ne. Ya ce wa shugaban kasa zai zo Bauchi zai nemi gwamna. Shugaban kasa ya ce masa kana da amfani a federal government, saboda akwai abubuwan da ba sai mun fito mun faɗa ba, musamman dangane da matsaltsalin da Najeriya take da shi da America, wanda kamar yadda labari ya zo mana, Ali Pate na ɗaya daga cikin wanda yake shiga wannan tsakani. So ba a buƙatar a federal government a saki Ali Pate. Sai aka ce to bari mu ɗauko wanda shekara 4 ya rage masa, ko yana so ko bai so, idan ya gama hudun nan dole ya zo ya baka. Nan fa an kawo muku MA a matsayin ya zo ya riƙe mu wani kujerar ne, saboda an raina ku, an mayar muku jiha ta koma kamar jihar mulkin mallaka. Ga mutanen da suka tsaya tsayin daka a lokacin da ba a san APC nan, suka ce suna APC, suka bauta wa mutane, suka taimaki mutane, suka taimaki jiha, har APC ta zauna da kafarta a jihar Bauchi, yau ta kawo haka. Amma saboda zalunci, saboda kin Allah, saboda an raina ku, kawai mulkin mallaka kuma ake muku, naɗin sarauta ake muku, an ji an ɗauko mutumin da ya samu damar da ya kamata ya ke mulki jihar a baya bai taimaka ba. Ina muku rantsuwa da Allah, kuma ina muku albishir cewa APC sai ta faɗa a jihar Bauchi. Kuma ku ajiye bidiyon nan, bayan zaɓe za ku ce Aminu J Town ya faɗa. Mutumin da yake da dama MA a baya, kai ne OO na jihar ka, kai ne gwamna mai faɗa aji, wani ya zo ya buga ka da ƙasa a tenuwa ka ta farko, ya ƙwace mulkin, ya kore ka a garin. Wai shine yanzu bayan ma APC ta ƙara rikicewa, ba ku taimaki al'umma ba, kuna ƙasa ta. Wallahi an Bauchi, na tausaya muku, na tausaya muku. Ku rubuta ku ajiye, APC in Allah ya yarda ta faɗa jihar
da aka yi ta yi. To wannan shine misali na farko cikin ababen da aka yi ta yi. Kamar yadda na san ɗan takarar da yake magana, Distinguished Sanata Shehu Buba ne. Yadda ya faɗa, shi ya ce ku duba gani a shekara da ya tafi ya faɗi, shekarun da shi gwamnan da ke kai yayi da shekarun da yanzu aka zo, kun ga shi wanda aka tsayar, duk abin da ya shafi al'amura ko ya shafi jihar Bauchi inda ya fito, yana shiga ko ya jajanta ko a gan shi wajen ta'aziyya ko wani abu, kuna ganin shi? Amsa shi ne ba a gani. So irin wannan abubuwan sai suke ganin kaman kuma yayin da suke nasu shirin, shi Allah bai da nashi shirin, haka zai bar abin ya ci gaba da tafiya. Ai malaman salaf na magana cewa ƙarya ne. Ɗan adam yana da abin da ya tsara zai yi, shi kuma Allah tuni ya tsara abu zartarwa yake. Idan bawa ya sallama ya miƙa wuya ga abin da Allah ya tsara, kai kuma abin da ka tsara sai Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar maka da shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara abu, bawa ya ce bai yadda ba, abin da ya tsara shi yake so ya tabbata, to abin da bawan ya tsara Allah sai ya rusa shi. Daga ƙarshe babu abin da zai tabbata sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ɗin shi zai tabbata. To yadda kuka ga ya ba da wannan misalin ya faru a jihar Bauchi, an faɗi zaɓe, ya gudu ya ba al'umma, bai alaƙa da su, bai taimakon kowa. Wani bawan Allah ya zo ya ɗauki jam'iyyar nan shekara 3 Exco na jam'iyya yi musu albashi, ya taimaki mutanen gari, ya mutunta kowa, ya yi mu'amala da mutane mai kyau. From nowhere, sai da zaɓe ya kusa gab, sannan sai aka ɗauko wanda bai da alaƙa da mutane, bai taimake su ba, bai shiga cikin lamarinsa, sai aka ce shi za a ɗora wa mutane. Kuma yadda kaga an yi wannan fa a mafi yawancin jihohi a zaɓen da aka yi na fidda gwani a jam'iyyu, wannan damar fa da ita aka yi amfani. To kuma sai suke ganin cewa kamar wannan zaluncin kuma zai ɗore, haka zai tabbata, babu abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai. A'a, Allah ya ce wala tahsabanna Allah gafilan, kada ku taɓa tsammanin Allah maɗaukakin sarki ya rafkana. Sai ce inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wanda suke zalunci suke ɗauka cewa Allah ya rafkana, kar su taɓa tsammanin haka. A'a, misali na biyu da zan bayar, a gundumar da na fito ko a yankin da na fito, local government ɗin da nake, akwai ɗan majalisa ɗaya ana ce masa Hussaini Mai Kero. Akwai kuma Honorable Abubakar Jarumi, ya taɓa yin ciyaman na local government. Wannan Honorable Abubakar Jarumi, tun yana ciyaman na local government, abubuwa na al'umma da ci gabanta, wallahi ban san ko so nawa muka haɗa kai da shi ba ya taimake mu, ya ba mu gudunmawa. Lokacin da rikicin asibitin su Dr. Muawiya ya taso, yana ciyaman na local government, yana cikin waɗanda suka tsaya mana, suka yi iya ƙoƙarin su su ga cewa ba a rufe asibitin ba, kuma haka aka yi. Wanda wannan maganar asibitin abu ne da ya shafi al'umma da jama'a. Sannan ko da bai kan kujera, kwanan nan akwai makarantar da ke unguwa, firamarin nan ta gwamnati ce, akwai sola unguwar tare da borehole da ake ɗiban ruwa. An kasa gyara borehole ɗin. Ni na kira shi na mai magana, ya cire kusan naira miliyan 1.5 ya gyara wannan borehole ɗin da yake da sola wanda mutane ke amfanuwa da shi. Shi Hussaini Mai Kero, tun da ya hau shekarun nan, ta ƙofar gidana zai wuce ya sha kwana ya je gidan shi a Kinkinau ɗin da muke unguwa ɗaya tare da shi. Ni dai ban san da mai da mai yayi ba don taimakon mutane. Ɗaya kenan. Sannan a shekara 3 nan da ina shugaba a cikin al'ummar, kuma su sun sani, wanda duk ke rayuwa a Tudun Wada, yadda ake zuwa gidana da buƙatu, watakila ko gidan shi ba a zuwa. Ni ban san wani abu da ya yi ba na taimakon jama'a, ni ban sani ba, cewa ni ban sani ba. Amma kuma tun da ni dan jihar Kaduna ne, shi dan jiha ne, in na dawo, tun da yanzu na taho aikin haji, sai za a yi mana bayani a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kai, uwa uba ba wannan ba ma, ina makotaka da shi zaman unguwa ɗaya, ta katan sai ya wuce ta ƙofar gidana sannan zai karya kwana ya je ƙofar, ya je gidan shi. Amma yana daga cikin mutanen da ko da mahaifiyata ta rasu, haƙƙin makotaka da zaman guri ɗaya kaɗai bai ji cewa wannan ya cancanta ya sa ya taso ya zo ya yi mana ta'aziyya ba. To yanzu idan ni irina ina jagora, shugaba cikin al'umma, wanda za a ce shugaba ne, ta'aziyya ma bai iya zuwa muku, me kuke tsammanin zai yi? Ga wannan jarumin mutumin kirki ne a abin da ya bayyana gare mu. In al'amarin al'umma ya taso, ban san ko so nawa ba na sa shi ya shiga ciki ya taimaka. Sai aka ɗauko wannan wanda ni a iya sani na ban san wani abu da yawa mutane ba, aka ɗora shi. Sannan wanda mu muke ganin shi zai yi amfani mutane, sai aka ajiye shi. To irin waɗannan kusan duk Najeriya haka suka yi. To wannan sai ke ba da hoton idan mutane za su yi shiri, ba shiri na faɗa ba, shiri na irin tsarin da suka yi a demokuraɗiyyance su yi. Ku daina yadda da cewa wai za ku koma ku yi Allah ya isa. Wannan abin da kuke gani na zaɓe, wallahi tallahi dole talaka ya ƙoƙari ya dawo da ɗorawa da cirewa ya zama yana hannunsu ba, yana hannunsa ba hannun mutanen nan ba. Daga lokacin da suka fahimci ɗorawa da cirewa yana hannun jama'ar gari ne ba hannunsu ba, wallahi ba dan Allah ba, dole za a dawo a gyara. Zan ba ku misali.
Da haka dan Allah ina kira zuwa ga mutane, duk wanda yake jin cewa abin da ake bai mai daɗi, da wanda ya ce ba zai ƙara zaɓe ba, da wanda ya fusata, dan Allah ku yi haƙuri. Wanda bai yi katin zaɓe bai yi haƙuri ya je. Zan faɗa muku dalili. Inda mutane za su ci gaba da fitowa, kas su gaji, su ci gaba da yin abin da ya kamata, ina rantse muku da Allah za a kai lokacin da ko ana so a kautar da wani abu, wallahi bai kautuwa. Zan ba da misali yanzu guda ɗaya wanda mutane za su fahimci abin da nake nufi. Me nake nufi? Kowa ya sani cewa zaɓen da aka yi na farko, shi shugaban ƙasar da yake kai, ai jihar da ya fito jihar Legas ce. Me yasa zaɓen? Ai yana daga cikin abin kunya a wajen ɗan siyasa a ce ko mazaɓa ce kake yin zaɓe a kayar da kai a wannan mazaɓan. Kowa ya sani, ballantana a ce ka fito jihar ka, a wannan jihar a lissafa cewa baka ci zaɓe ba. To da yake mutanen da su suke da ra'ayin wa za su zaɓa, da suka suna da katin zaɓe, da suka fito suka jefa ƙuri'a yadda ya kamata, wannan dalilin kun ga ya iya sawa jihar da shi shugaban ƙasan ya fito ta iya murɗuwa a wancan lokacin? Ba ta murɗu ba. Da haka dan Allah muna kira zuwa ga mutane su yi haƙuri, su daina fusata. In kuna so ku canja wannan abin, ku yi haƙuri. Yau da gobe da gwagwarmaya ne kaɗai zai sa wannan abin na ɗorawa da sokewa ku dawo da shi a hannunku, ku cire shi daga hannun mutanen nan. Idan ba haƙuri kuka yi ba, kuka yi katin zaɓe, kuka sa cewa gwagwarmaya za a ci gaba da yi, to wannan kamar sanda duk kuka ce ba za ku yi zaɓe ba, ko ka daina zaɓe, ko ka daina karya katin zaɓen, wallahi kamar taimaka musu ne wannan ɗauki ɗora ɗin su ci gaba da yin shi. Kuma na ba da misali da jihar Legas yanzu cewa a wancan lokacin an yi zaɓe, kuma za ku ga a haka jihohi nawa ne da mutane suka fito suka yi abin da ya kamata. Gwamnan da yake kai yana kai, amma kasantuwar yana kai wannan bai hana aka kayar da shi ba, sai da aka kayar da shi don mutane sun tashi sun yi abin da ya dace. To kiran da nake, dan Allah mutane ku yi haƙuri. Duk wanda bai yi katin zaɓe ba, dan Allah ya je yi. Wanda kuma yake da shi ya gyara. Ku fahimci, mu malaman addini da kuke gani yanzu, ba ga primary election ana yi ba yanzu, mu ma fa akwai abubuwan da a babin lalura ba haka muke so ba suke tafiya. Dan Allah yanzu waɗannan 'yan takarkarin da za a tsayar muku a matsayin abin zaɓe, har ku zo kuna cewa malamai kaza kaza, dan Allah mu malaman addini mu ke tsayar da su ko 'yan siyasan ne ke tsayar da su? To yana kira zuwa ga mutane, dan Allah kowa ya tashi ya je ya katin zaɓe. Wallahi talla ba wata hanya da za a iya magance wannan matsalar selan da kuka cire, wato kuka dawo da ɗorawa da saukewa yana hannunku ba yana hannunsu ba. Sannan yana daga cikin dalilan da zai sa ainihin wato a zauna lafiya. Wannan kenan. Wannan shine misalin da nake bayarwa. Magana ta ƙarshe, maganar da zan yi akan abin da ya shafi ɗan takarar da ya fito daga Bauchi, wanda yanzu mutane suna ganin cewa mutum yana jam'iyya ta fuskar a ce na nagartacce ne, sun san cewa ba shi da inda za a iya sukarsa. Bukata ce ta wasu mutane. Mun san abin da ya faru da yadda aka yi shiri, wasu mutane daga Jos da wata ƙungiya ta wani addini wanda ba na musulunci, wanda ba sa ƙaunar musulmi, da wani mutum daga Taraba, da wani mutum daga Katsina, da wata mata daga Abuja, su suke da wannan shirin tun farko cewa duk yadda za a yi a kayar da distinguished sanata, kar a bashe takara. To wannan kuma me ya faru, me ya faru? Ku jira mu, lokaci zai zo za ku ji fashin baki akan waɗannan abubuwan. Wayannan su ne ababen da suke faruwa. Addu'ar da zan yi ta ƙarshe, duk kuma wanda ya ji wannan addu'ar, yanzu ina garin Makka, garin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so baki ɗaya, kamar yadda Alfazazi yake faɗa cewa Wato Sabirun wa Uhudun akramil ardi turbatan, sai ya ce muhajiruhu haza. Madina can ne inda manzon Allah ya hijira, akwai Uhudu, wa zalika mab'asu. Nan Makka nan ne inda dutsen Sabiru yake, nan ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Addu'ar da zan yi, zan kuma ku ce amin, daga nan Makka nake yin ta. Dama muna yin waɗannan addu'o'in a ɓoye, amma zan yi tare da sunayen Allah wanda manzon Allah ya ji wani ya yi addu'a ya ce, na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da za a in an roƙe shi sai ya bayar kuma sai ya karɓa. Shine Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah, duk mutumin da yake da hannu wajen zalunta 'yan Najeriya, wajen ɗauko musu wani a tilasta su ko ba shi suke so ba a ce sai ya shugabance su ta hanyar ƙarfi, Allah duk wanda yake da hannu akan wannan, in yana da wata kujera Allah ya kayar da shi, Allah ka hana shi kujerar. In dai kana da hannu gurin zaluntar mutane da tilasta wanda ba shi al'umma ke so ba sai ya shugabance su ta hanyar zalunci, Allah duk wanda ke da hannu, ku ce amin tun daga sama har ƙasa. Duk wanda ke da hannu in yana da wata kujera ko mukami ake amfani da shi don cutar al'umma da zaluntarsa, Allah kowaye, Allah ka karya shi, ka karya mulkinsa. Wannan mu shine addu'ar da muke yi. Duk wanda ke da hannu halin da 'yan ƙasa suke ciki, ba a tunanin mutanen kirki su zo don al'umma ta samu sauƙi, ci gaba da ɗora za a yi musu, sawa'un ko mutane na so ko ba sa so, dole sai an ci gaba da shugabantar mutane da tirsasa su wanda ba sa so ya shugabance su. Allah duk wanda ke da hannu cikin irin wannan wajen zaluntar mutane da tilasta su wani ya shugabance su ko ba sa so, to muna roƙon Allah duk wanda yake da muƙami, Allah subhanahu wa ta'ala yadda ka karya Fir'auna ka karya mulkin shi, Allah ka karya shi haka. Allah maɗaukakin sarki, abinda kuke gudun ya faru wallahi sai ya faru. Allah maɗaukakin sarki cewa inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an, da ya ɗaukaka a doron ƙasa zai kakkasa mutane, yastad'ifu ta'ifatan minhu, yana raunana wata jama'a cikin su, yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Amma Allah ya ce wa nuridu an namunna 'alal ladina stud'ifu fil ardi, wa'inda ake raunana su a doron ƙasa, Allah ce muna so za mu yi musu baiwa ne. Sannan wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin, za mu sanya su sune shugabannin da za su gaji ƙasa. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Da Fir'auna da Hamana, Allah ya ce abinda suke gudun ya faru sai mun nuna musu zai faru. Wani lokaci 'yan siyasan mu zaka ga suna yawan ta karanta qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u, amma na rantse da Allah karanta abin da ba su imani suke yi da shi ba. Idan ka yadda ka yi imani da wannan, ka bi ka'ida mana. Da haka Fir'aunan nan da ya ɗauki wannan matakin na kashewa don kada a haifi Annabi Musa ya zama sababin rasa mulkin shi, buwaye gagara misali, kukan manta cewa in kuna da ƙarfi akwai wani mai ƙarfi gaba da ku. Aka haifi Annabi Musa, ya ba a Fir'auna ajiyar ɗan, kuma ya hana shi kashewa, kuma ya taso gidan shi ya ci abincin shi, ya yi komai, har daga ba Fir'auna ke cewa alam nurabbika fina walidan, ba nan muka rene ka kana yaro ɗan ƙarami ba a cikin mu. To Allahn da ya wa Fir'auna haka kuma daga ƙarshe ya rasa mulkin. Allah duk wanda ke da hannu wajen zaluntar mutane da ci gaba da yi musu kama karya, Allah kowaye, Allah ka karya shi. Wannan ita ce addu'ar da muke yi, kuma duk wanda saƙonmu ya zo mai haka ya ce amin. Ragowar bayanai kuma mutane a jira, da izinin Allah za a ji me za mu ci gaba da faɗa da izinin Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ya sa mu dace. Wasu saƙunan ma da addu'o'in daga nan ƙasa mai tsarki, musamman gashi za mu shiga kwanaki 8, 9 za a tafi Mina, daga Mina za a tafi Arfa. To wallahi haka za mu dinga cillo a duk wanda ke da hannu gurin yi wa 'yan ƙasa kama karya da ci gaba da zalunta su da tirsasa Dole ko ba sa son mutum su ya shugabance su. To duk wanda ke da hannu cikin wannan, ko mukamin yake da shi, in dai kana da hannu gurin zaluntar mutane ta irin wannan hanyar, to kowa ya kai ko mukami kake da shi, Allah ya karya ka, ya karɓe mulkin, Allah kuma ya mayar da kai aya, ya sa ka zama aya a doron ƙasa kafin ka bar duniya. Wannan mu shine addu'ar da za mu yi. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.